Ya haɗa mana da fatawoyin Sheikhul Fauzan al-Fauzan hafizahullah. Abin da yake gaya mana a wannan gaba ta 30 shine menene mauƙifin malam akan littafin nan mai suna Manhajul Anbiya, wanda wane ya rubuta? Muhammad Surur Zainul Abidin, shugaban Muntada. A ciki akwai waɗansu aqwal da yayi. Wa zai gaya mana wani ɗaya daga ciki?
Ko da mutanen Annabi Lut sun yi imani, matuƙar ba su bar luwaɗi ba, Allah ba zai gafarta musu.
Masha Allah.
Da kuma cewa duk wannan littattafan su zama jafaf, wanda matasa ke gudun su, ya kamata a sabunta
littattafan aƙida. Masha Allah. To ku kula da waɗannan zantuka.
Kutubul usulul fiqh ya kamata a zo musu da wani sabon ra'ayi.
Masha Allah.
Tafsirin Qur'ani ma ya kamata a zamanin nan a zo bi tafsirin jadid.
Wannan
ma'hudin lissalaf.
Wannan ana kawo zancen Turabi, Hassan Turabi na Sudan. Shine ya faɗi wannan ko? Shine ya ƙara wannan da kai bayani. To kun ga maganar in kuka ji ta kawai kaman ba komai bace, amma da malamai suka azata akan fefe na aƙida, suka fara i'rabin shi jumla bayan jumla, jumla bayan jumla, sai ga ƙadiyyar ta munana. Ashe wannan babban kaba'ir ake kiran mutane akai. Shi yasa muna buƙatar malaman aƙida a kowane motsinmu, a kowane motsinmu muna buƙatar malaman aƙida ba fiye da yadda muke buƙatar likitoci, likitan jiki, likitan zuci, likitan haihuwa, likitan yara ƙanana, duk wannan ana buƙatar su. Amma gayan me za su tsaye maka? Za su tsare maka jiki ne a nan duniya kafin ka shiga kabarinka. Su kuwa na aƙida fa za su tsare maka a nan duniya, su tsare maka cikin kabarinka, su tsare maka ranar alkiyama. Bi ma'ana tasirin abin da suka koya maka ya maka amfani gaba ɗaya har cikin kabari, har tashinka, har shiganka aljanna insha Allah. Amfanin su ya fi yawa. Duk gyaran jikinka dole tsutsa ta ci. Bi ma'ana in rai ya fita kuma ai sai dai a je a ajiye ka a rami a rufe. Allahul musta'an. Allah ya ba mu ikon cika da imani. Mutuwa gaskiya ce ai, ba nesa take ba, ba nesa take ba. Ka zaɓi da'awa mafi kyau ka kama kawai, mafi kyau ka kama ka huta. To khairan insha Allah. To shine aka kawo mana Hassan Turabi cewa shi ma ya tafi akan wannan, duk za a jaddada fiqhul islami, za a jaddada tafsirin Qur'ani, za a jaddada wannan tajdidin ilimi da suke magana. Mu ba mu gane ba. In za ku sharhi, ku sharhi mana. Sharhin littafai na magabata ba a hana ba, amma wai a ce a kawar da su, a maye gurbin su, wannan maganar kaba'ir ce.
Da sababbi.
Eh, da sababbi.
Wato malam kaga
Akwai muni, akwai mummunan manufa a ciki.
Kaga malam, wannan magana da ake cewa salaf na zagin malamai, wannan shine ainihin cin mutuncin malaman. Shine ainihin cin mutuncin malaman. Su ba a ga cin mutuncin malamai da suka yi ba, a watsar da littafan wa'incan malaman a kawo sababbi. Ma'ana ba abin da suka yi. Yanzu an aka yi musu radi sai a ce an taɓa malamai, su ba a ga abin da suka yi ba.
Fihi jafaf, jafaf.
Khairan insha Allah, khairan. To shine malam yake mana bayani, yake cewa wa yaqulu aidan, nan ne?
In qultu wa huwa bi hadha al-kalam.
قلت وهو بهذا الكلام يريد أن يفسر القرآن بحسب أهواء الناس في مختلف العصور. Yana so kenan da wannan maganan a fassara Alƙur'ani da san zuciyar mutane a kowane zamani, wannan zamanin daban, wannan daban, wannan daban, da san zuciya da hawa za a yi sabon tafsiri, kamar yadda yanzu ake mana da Ramadan. Wa Allah wistaqamu ala tariqati la asqaynahum ma'an ghadaqa. Da za su daidaita a wannan ɗariƙa ta Tijjaniya, da an shayar da su ruwa daga saman mai yawa. Wannan gaskiya ne? Wallahu musta'an. To irin wannan wani abun ma sai ka ji, to sai dai Allah da yake mai haƙuri ne. Allah mai haƙuri ne.
Amma dole mu ta addu'a cewa ya Allah, la tu'akhizna bima fa'ala sufaha'u minna.
Amin.
Dan in fushin shi ya zo zai haɗe da kowa da kowa.
Wattaqu fitna.
Kuma wallahi mai faɗin haka ya san ƙarya ne. Tijjaniya yaushe ta zo duniya? Ita ce ta ƙarshen ɗariƙu. Su Ƙadiriya duk sun riga ta da daɗewa dududu, ta fi shekara 200, 300 in maka yawaita. Alƙur'ani ko 1400 da gama saukan shi misali, ko da saukan shi, amma su nan ɗari kaɗai, biyu, uku. Amma kuma a ce Allah yana nufin wannan inda za su daidaita a hanyar wannan ɗan Afirka da an shayar da su ruwa. Ana ta tafsiri kowa yadda yake so. A zamanin da fitina ta yawa sai a saka mutane tafsiri maimakon a tsuke a koma na farko. Me laifin Ibn Kasir? Menene laifin tafsirin Sa'adi? Menene laifin shi? Amma dai yana da kyau ɗin mita majuna tana tara, saboda in kuka san wannan usul ɗin za ku ji ana ta ƙirƙiro muku ƙari da ƙari gobe, nan da nan za ku yanke kusan cewa ga inda aka dosa insha Allah. To malam da yake cewa abin da suke nufi kenan, wala yadri anna tafsira mutawaqqif wa maqsurun ala masadir muhaddada. Bai fahimci cewa ai shi tafsiri an tsayar mana da shi ne akan mai manzon Allah sallallahu alaihi ya koyar ba, da kuma cewa ai masadir ɗin nan da ka sani na tafsiri ingantattu na sunna, ko tafsirin Ibn Jarir ne wanda yake cike da athar, kuma aka yi takhrijin su aka fitar maka da sahihai da da'ifai ciki, ko kuma wanda yake na Ibn Kathir da ya yi talhisin tafsirin Ibn Jarir na Tabari, ko irin wannan, ko kuma ka dawo irin wanda aka sake lakasa talhisin aka yi na irin su Imam Sa'adi, wanda shi aka cire maka ma a saɗin kawai aka gaya maka saƙon gwargwadon ƙarfin ikon iya karatunka. Waɗannan haka aka haddade mana tafasir. Amma yanzu in na zo na ce ni da ka zan yi tafsiri, to ku ji tsoro. In dai da ka zan yi, zan shigo da ra'ayoyi na mana. Shi yasa maganan yi da ka baya burge mu Ahlus sunna, ilimi muka zo ɗauka. Eh, mun san akwai dabtus sadr, akwai dabtul kitab. To dabtus sadr ɗin nan ba a da shi a wannan zamani sai ‘yan kaɗan ɗin cikin kaɗan, sai dai dabtul kitab. Don haka zo mana da littafi kawai ka karanta. Domin in kana da dabtus sadr, to in ka zo atharu kawai za ka yi ta kwararowa. An wane, an wane, haddasana, akhbarana kaza, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, rawahu an fulan, haka za ka yi ta. To shine sai mu gane akwai dabtus sadr. Ka tsara ilimin yadda yake kana ba da shi, amma daga jikinka ne mamba'in ilimi, to ba mu yadda da wannan abun ba, don haɗari ne babba. Mamba'in ilimi daga jikinka, amma fa ga carbi kana ta mulmula shi. Wato carbi tuta ce ta 'yan bidi'a. Malam Jafar Sa'ad yana ce mini a Madina, waɗansu sufaye suka ce kawai mu je mu gaishe da limamin masallacin Annabi Muhammad sallama, ina jin daɗin karatun shi. Sai ɗaya ya ce ba wahabi ne, wahabiyu, kar ka je, in ka je baya shiri, wannan carbin ma da kake gani baya so. Shi da yake ina jin yana karatu a garin ya san kwanan zance. Ya matsa sai ya je, suka je suka tare shi ta ƙofar fita ta can ƙofar gabas da carbi a hannu. Yana ganin shi ko ana zuwa gaisa, ya tafi da gudu shi ma su gaisa, amma ga carbi ya naɗe shi ana. Ya ce yana ganin carbin nan ya buge hannun shi, ya sa sauri ya daɗa gaba. Gaisawa ba da shi ba su yi ba. Ana samun mutane haka, shi yasa muke jin daɗin wannan limamin. Shi a gwargwadon bayanin da muke samu game da shi salafi. Shi salafiyun ne. Kai zuwa na ma umaran nan shekara ɗaya ne ko biyu banda wannan azumin wancan.
Na ci shi yana jawabi akan hoto. Hoto, an dame shi da ɗaukan hoto. Ce wannan haɗari ne. Ka zo kawai ka sa waya ka yi ta ɗaukan mutane, kana ta ɗaukan mutane hoto a cikin masallaci. Yana ta huɗuba akan wannan haɗari. Amin, amin. To wannan, amma wancan da kake faɗi, ƙyale su kawai inda suke. Da abokin shi. Eh, shi ma wannan ƙyale su. Su har huɗuba suke yi akan su ɓata da'awar sunna. Wai jami'a, wai jami'a ake ce ma
salafa. Su des ɗin dai, amma kamar an ce shi Shuraim ba cika shiri da Sudais ɗin ba.
To ƙila wata can ta haɗa su. A yawancin ƙurra'u, Allah ya jarrabi ƙurra'u fa. Allah ya jarrabi ƙurra'u da abubuwa da yawa fa. Ƙurra'u kaɗan ne za ka gansu akan sunna. Haka nan nuhat kaɗan ne za ka gansu akan sunna. Kaɗan.
Nuhat?
Eh, ‘yan nahawu. Da ‘yan nahawu da ‘yan ƙur'ani yawanci da ‘yan usulul fiqhi kaɗan ne suke tsayawa kan sunna. Yawanci ‘yan bid'a sun yi kaka gida a nan, alhalin fannin ba nasu ba ne. Wani ba mu'tazile ne a ƙwaƙwalwan shi, mu'tazilanci ya kama shi, wani ikhwani ne, haka nan za ka ga kullum faɗa suke da da'awar sunna, wani sufi ne, haka duk za ka gansu. Salafawa saboda su sun ga ƙishin ruwan aƙida da tauhidi da ake da shi, sun taru a kan nan. Shi yasa yawanci ilimominsu na sauran fannoni bai bayyana, saboda ba su da lokacin ma tsayawa a karantar da wannan. Za su ga mutane shirka na cin jikinsu, ba usul fiqi suke buƙata ba. Su daina zuwa kabari na waliyai. Su daina zuwa suna yin wasu ruku'u da wasu abubuwa, su daina zuwa suna biye wa malamai suna musu wani abin nan, kamar suna ma Allah. Wannan abin yake ɗaga musu hankali, sai su shagaltu da yin wa'azi a nan. Mutane kuma taurin kai, sun ƙi su gyara. Sai ga abin shekara nawa ana ta wa'azin tauhidi. Wani ma ya ce wa Fauzan, a yanzu ba inda za ka je ka ga mutum ya je makabari yana bauta. A dawo ana maganan zamani da demokaradiyya da menene, wai a daina kabari. Haka suke zuwa da shubuha mai ƙarfi yayi. A daina maganan kabari, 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 kabari. Ai maganan mene? Ai magana kan demokaradiyya ita ce shirka mafi girma. Hakimiyya kawai. Hakimiyya kawai.
Shirka ba ta da kankana.
Duk abin da zai raba ka da Allah. Annabinmu kanshi aka ce, la'in ashrakta. Akan kanshi fa kenan. In ya shirka, ayyukan shi za su lalace, ya zama cikin asararru. Allah ya tsare shi da wannan. Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alaihi wa ma'awahu an-nar wa ma liz-zalimin min ansar. Ƙa'idar tauhidin nan a daina raina shi. Duk abin da zai kai mutum wuta Allah ba zai yafe ba, ba abin raina ba ne. Wa al'amarin kabari, kullum kabari. Shi ana dawo da mu baya, an ci gaba, musulunci ya ci gaba ya ba mu. Ai, menene, zamani ya ci gaba ya ba mu. Eh, ai shine haɗarin bin zamanin nan. Khairan insha Allah, Allah ya sa mu dace da abin da yake so yadda da shi. Yace hiya tafsirul Qur'an bil Qur'an wa tafsirul Qur'an bis sunna wa tafsirul Qur'an bi aqwali as-sahaba. Wannan shine ma'sur din da ake so mu riƙa yi. Qur'ani, Qur'ani. Adwa'ul Bayan yayi ƙoƙari a wannan babin. Wane ne marubucin Adwa'ul Bayan?
Muhammad al-Amin Shanqiti.
Wane ne na wannan zamanin?
Mukhtar Shanqiti.
Menene alaƙarsu? Gari yayi da kuma mene?
Sunan.
Eh, shi ne abin da yake nufi. Ko da yake ba alaƙar ba abin nan ba, amma abin da nake so ku iya rabewa. Shi na wannan zamanin ba shi muke nufi ba. Muna nufin Adwa'ul Bayan al-mutaqaddim, wanda ya riga ya tafi, Allah ya ramshe shi. A tafsirin shi ya ƙoƙari ya riƙa kawo maka ayoyi masu muƙarana. In ya ɗauki aya ɗaya, sai ƙoƙari ya kawo maka wata ‘yar uwa mai kama da ita.
To wannan zai yi kyau a wurin waɗanda.